Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya cikin komai nasa. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, hudubar wannan satin ita ce da ambaton Ubangiji ake samun nutsuwa, da zikirin Allah ake samun kwanciyar hankali, ake samun faifayewar zuciya. Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya yi umarni da ambace shi ambato mai yawa a gurare da dama a cikin littafinsa. Daga ciki akwai faɗin Allah Ta'ala a cikin Suratul Ahzab, inda ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Wannan ne yasa malamai suka ce ba a son mutum ya wayi gari bai ambaci Allah ba, ya yammata bai ambaci Allah ba. Kuma wannan shine asali cikin azkaru tarafain nahar, zikirin da ake na safe da kuma zikirin da ake da yamma. Ya zo a cikin Sunanu Tirmidhi da Sunan na Ibn Majah da Musnad na Imamu Ahmad da Muwatta ta Imamu Malik. Mu'az dan Jabal, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace manzon Allah ya musu tambaya, yace ku sahabbaina, kuna so na gaya muku, na ba ku labarin aikin da ya fi kowane aiki falala daga cikin ayyukan da za ku yi ko ku yi ko kuke yi, aikin da ya fi kowane aiki tsafta da tsarki a wajen Ubangijinku, aikin da ya fi sa daraja ta ɗaukaka, a samu ƙarin girma a gurin Ubangiji, aikin da ya fi ka ba da kuɗi na zinare ko na azurfa, aikin da ya fi ka haɗu da abokin gaba a lokacin da ake yaƙi na ɗaukar kalmar Allah, kai rigima da shi ya rigima da kai, ya sare ka ko ka sare shi. Sai sahabban manzan Allah suka ce, muna so ka gaya mana ya manzan Allah. Sai ce, to aikin da ya fi duk waɗannan abubuwan da lissafa muku, ya fi kowanne tarin lada, shine zikirin Allah. Zikirin Allah shi yake sa zuciya ta zamanto fes. Irin cututtukan da zuciya take fama da su, hasada, girman kai, jiji da kai, mugunta, ƙullaci, ƙyashi, ƙeta, rashin son ka ga wani ya samu alheri da kuma fatan wani ya fada cikin musifa, wannan duk suna daga cikin manya-manyan cututtuka na zuciya. In ka cire girman kai da hassada, waɗanda su ne mafiya muni, sai munafunci. To mutumin da ike yawaita ambatan Allah, Allah zai raba shi da waɗannan cututtuka. Ita zuciya, malamai sun ce takan yi tsatsa, ta yi dauɗa, kamar yadda ƙarfe ike yin tsatsa ike yin dauɗa. Kuma zuciya takan yi tsatsa, ta yi dauɗa idan ta haɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko shine gafala, mutum ya zamanto i dinga mantawa da abin da Allah isa shi. Abu na biyu shine fadawa cikin zunubai. Waɗannan suna sa zukatan mutane su yi dauɗa, su yi tsatsa. Amma abin da ke sa zuciyar ta zamanto ta zama fes, an wanke ta, an tsabtace ta, an gyara ta, shine yawan istighfari da yawan ambatan Allah. Imam Ibn al-Qayyim, lokacin da yake sharhin littafin Kalimu Tayyib, wanda isa wa suna Alwabilu Sayyib, ya kawo amfani da fa'ida iri-iri har sama da guda 100 wanda mutumin da yake ambatan Allah, Allah zai masa kyauta da su a wannan duniyar, zai masa kyauta da su a lahira. Amma za mu kawo kaɗan daga cikin abubuwan da zikiri yake haifarwa da mutum. Abu na farko, yakan kore maka shaiɗan, ya zama to shaiɗan ya yi nisa da kai. Na biyu, zai sa Allah ya yarda da kai. Na uku, Allah zai tafiyan maka da damuwa da baƙin ciki daga zuciyarka. Na huɗu, Allah zai azurta ka da yawan farin ciki da munna da walwala a cikin rayuwarka. Na biyar, Allah zai ƙarfafi zuciyarka kuma zai ƙarfafi jikinka. Aikin da mutane ba za su iya ba, Saboda kasala da lalaci, sai Allah ya taimake ka ya baka iko sai ka yi. Na shida, yana haskaka zuciya, ya haskaka fuska. Duk mutumin da yake yawan ambatan Allah, in ka kalli fuskarsa sai ka gane, domin akwai annuri, akwai sheƙi, akwai kyalkyali a fuskarsa. Na bakwai, yawan ambatan Allah ina buɗe ƙofar arziki. Mutum zai samu arziki na duniya kuma da na lahira. Na takwas, Allah zai sa ka zama mai kwarjini. Duk shaƙiyancin da ake yi, in ma an shirya za a yi maka, in an ganka sai a gaishe ka, sai bayan ka juya sai a ce ai za mu ƙara haɗuwa. To Allah zai baka wannan kwarjinin in kana yawan ambatan Allah. Maƙiyinka ko abokin rigimarka ba zai iya rigima da kai gaba da gaba ba, sai dai idan ka juya, in ya so sai faɗa abin da zai faɗa, amma kai da shi ba zai iya ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki zai sanya maka ka dinga jin zaƙi na imani, shine abin da ake cewa da shi alhalawa, ka ɗanɗani zaƙin imani. Sannan in mutane suka ganka, ko kana jin yunwa sai su ɗauka a ƙoshe kake, ko kana cikin matsi na rayuwa sai su ɗauka kana cikin rufin asiri, kana da hali, alhali baka da komai. Na tara, ambaton Ubangiji yana sa Allah iso ka, kuma wannan shine ruhi na musulunci. Ka kai matsayin da Allah zai ce ina son wane, to ka ƙure maleji, ka kai abin da yake shine ruhul Islam, shine unwanu sa'ada, alamar jin daɗi, alamar kwanciyar hankali, alamar samun arzikin duniya da lahira tana cikin zikirin Allah. Na 10, wanda yake ambatan Allah, Allah zai azurta shi da abin da ake cewa da shi almuraqaba. Wannan muraqaba ɗin wata daraja ce. Bayan musulunci akwai imani, bayan imani akwai ihsani. To wanda ya taka wannan dandamalin shi ne ake cewa ya taka dandamalin muraqaba. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In ka taka wannan matsayin, baka kallon kowa, baka jin kowa, baka ganin kowa, baka sauraron kowa. Abinda kake sauraro, me Allah yake so, me ya umarni da shi, me ya ce a yi, me ya ce a bari. Wannan shine kololuwar mataki wanda duk wani mumini yake son ya kai wannan matsayin. To sai Allah ya azurta ka da muraqaba. Na 11, zaka zama mai mai da al'amarinka zuwa ga Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in an yi asara tsautsayi ya zo, duk zaka ɗauka daga Allah ne. Ko ba za ka zauna cikin damuwa ba, za ka san babu wanda zai iya maka in Allah bai maka ba, babu wanda zai iya ture maka in Allah bai ture maka ba, babu wanda zai sa ka rasa in Allah bai sa ka rasa ba, babu wanda zai sa ka samu in Allah bai so ka samu ba. Na 12, yana sa mutum ya samu kusanci da Allah. Ka zama kana daga cikin mutanen Allah waɗanda babu wani abu da yake ɗaga musu hankali, abin da zai ɗaga musu hankali ya zamanto sun yi nisa da Ubangiji. Na 13, Allah zai buɗe wa mutum ƙofa ta sanin abin da ake cewa da shi al-ma'arifa. Watan za ka zama daga cikin mutanen da suka san Allah. Allah zai buɗe maka hanya, i baka ilimi, ya baka basirar da za ka gane Allah, ka san girman Ubangiji. Na 14, zai sa ka dinga ganin girman Allah. Wanda yake ganin girman Allah ba zai yadda a gan shi inda Allah bai ce a gan shi ba, ba zai yadda a ƙi ganinsa inda Allah ice yana son a gan shi a can ba. Na 15, zai sa ka zama daga cikin waɗanda Allah yake magana a kansu a cikin mala'iku. Ya ce man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min. Wanda ya ambace ni a cikin jama'a, wata jama'a, Allah ya ce ni kuma zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tasa. Watan sai Allah ya ambaci mutum a cikin mala'iku ya ce ga bawa na can wane, nawa ne. Ya sanya soyayyarka a cikin zukatan bayin Allah. Duk lokacin da ka so Allah, sai Allah iso ka, sai ya ce mala'iku ku so shi. Sannan kuma sai i sanya soyayyarka a cikin bayin Allah, ko aije yana ƙaunarka. To duk mutumin da yake ambatan Allah, Allah shi ma zai ambace shi. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma in ambace ku. Watan ku yi zikirin Allah, shi kuma Allah ya dinga magana ku a cikin mala'iku. Na 16, yana rayar da zuciya.
Zikirin Allah shine ke sa zuciya ta rayu. Duk mutumin da nisa da zikirin Allah, to zuciyarsa za ta mutu. Idan zuciya ta mutu, za ta zama kamar kifaffen kofin ƙarfe wanda ruwa ba zai shiga ba zai fita ba. Watan alheri ba zai shiga zuciyar ba, sannan kuma ba za ta fahimci alherin ba. Kullum tunanin mutum zai zama ya juye, sai mugun nufi, sai mugun tanadi, sai mugun tunani, sai yi wa Allah mummunan zato. To mutum yana zikirin Allah, Allah ba zai jarbe shi da wannan rashin lafiyar ba. Ambatan Allah shine abincin zuciya, shine abincin ruhi. Duk mutumin da baya yawan ambatan Allah, zuciyarsa tana cikin yunwa, ruhinsa yana cikin yunwa. Abu na 17 ko na 18, yana sa Allah i wanke zuciyar mutum, kamar yadda na faɗa a farko, daga wannan tsatsar, daga wannan daudar. Yawan ambaton Ubangiji yana sa Allah ya karkaɗe mutum zunubinsa yadda ake karkaɗe ganyen bishiya idan ya bushe. Haka Allah yake raba mutum da zunubansa, ya tafiyar da su. Sannan Allah zai ɗebe mutum abin da ake cewa da shi wahasha. Mutum ya dinga jin ba shi da mai ɗebe makewa. Wata mutum ya dinga jin ya rasa me yake damunsa, yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa, yana cikin rashin walwala. Wannan shine ake cewa da shi alwahasha. To mutumin da yake yawan ambatan Allah zai samu abin da ake cewa da shi al'unsu billah. Zai ji ba shi da kewa, ba shi da damuwa, ba shi da zulmi, ba shi da tashin hankali. Zai zamanto ya gyara alaƙa da dangantaka tsakanin bawa da mahaliccinsa. Wannan shine na 20. Na 21, duk lokacin da kake yawan ambatan Allah a lokacin da babu wata matsala, babu tashin hankali, babu damuwa, lokacin da ka shiga matsala, in ka shiga tashin hankali, in ka shiga damuwa, kafin ka ɗaga hannunka Allah ya kawo maka taimakonsa. Shine ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Lokacin da kake jin babu wata matsala, ka zama tunto daga cikin masu yawan ambaton Ubangiji. Domin ya zo a cikin wani asari cewar bawa in ya zamanto mai bin Allah ne, mai yawan ambatan Allah, idan ya gamu da wata musiba ko iroki Allah wata buƙata, mala'ikun da suka ji roƙonsa, suka ji ya faɗa cikin musifa, suka gani, da kansu suke cewa da Ubangiji, ya Ubangiji, ga wani bawan ka can yana kiranka, ko mun san muryar, sananne ne a gurinmu saboda yadda yake yawan ambatanka, Allah biya masa bukatarsa. Kamar yadda ya faru ga Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗiye shi, ya haɗiye shi, sannan ya ƙarƙashin teku da shi ya nutse, ga duhun cikin kifi, ga kuma duhun teku. Yana jin kansa a wannan yanayin sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan kalmar aka ce ita ce tayyo nannaɗe ta nannaɗe ta takura ta yi sama ita kaɗai, tana tafiya tana tashi a sama. Sai mala'iku suka ce ya Allah, ga sautin wani bawan ka can, amma mun gano ya shiga matsala, kuma wannan sautin mun saba, ina yawan ambatanka. Sai Allah ya ce wannan bawa na ne Zunnun Yunus, ina sane da shi. Take aka sa kifin ya zo ya fito da shi waje ya watso shi, ba a bar shi ba. Ita ce du'a'ul karɓi wanda manzon Allah ya faɗa. Duk lokacin da al'umma suka shiga cikin matsala, su yawaita cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Matsalolin da muka shiga ciki ya kamata mu yawaita faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu fahimci cewar ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi sai da ƙarfin Allah. Mu nemi taimakon Ubangiji, sai Allah ya kawo mana taimako, ya kawo mana agaji. Daga cikin amfanin zikiri, wannan kuma shine amfani na 23 ko kuma 22, yawan ambatan Allah ina sa Allah mutum ya nesanta shi daga azabar wuta. Watan duk mai yawan ambatan Allah ba zai shiga wuta ba. Kamar yadda zuwa cikin hadisin Mu'az, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki da dan adam zai aikata wanda yake saurin tserar da shi daga azabar Allah irin zikirin Allah. Daga cikin amfanin zikiri shine na 23 ko da 4, mutumin da yake ambatan Allah, Allah zai saukan masa da nutsuwa, zai saukan masa da rahama, zai saukan masa da kwanciyar hankali. Sannan daga cikin amfanin zikiri, yawan shagaltuwa da zikiri yana sa Allah ya baka fiye da abin da waɗanda suke yawan roƙonsa yake basu.
Watan ka shagaltu da ambatan Allah, sai Allah ya baka fiye da abin da yake ba waɗanda suke cewa ba ni, alhali ba sa zikirin Allah. Sannan zikirin Allah, wannan shine fa'ida ta 25, ita ce ibada mafi sauƙi, ita ce kuma mafi girman ibada, ita ce mafi falalar ibada. Zikirin Allah ba sai an tada jijiyar wuya ba, ba sai an tada ƙwanji ba, ba sai an tashi tsaye ba, ba sai an yi gudu ba, ba sai an yi kokawa ba. In kana zikirin Allah baka jin kamar ka ɗauki wani kaya mai nauyi, abu ne wanda yake akan harshe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, astaghfirullah, salatin annabi, istighfari, karatun alkur'ani da sauran al'amura wanda suke na zikiri wanda suka tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zikirin Allah yana sa mutum Allah ya haskaka masa duniyarsa, sannan ya haskaka masa kabarinsa. Duk mutumin da yake yawan ambatan Allah, Allah ba zai bashi a duhu ba. Duk abin da ya cuɗe wa mutane, Allah zai nuna masa hanyar da take ita ce mafi kyau. Sannan in mutum ya kwanta a cikin kabarinsa, Allah zai kunna masa fitila a cikin kabarinsa, ba zai ga duhu ba, zai ga haske. Sannan idan an zo ƙetare siraɗi, Allah zai kunna maka wata fitila wacce zaka dinga ganin gabanka. Nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim. Babu ta yadda za a yi mutum ya batan kafa, ta zame, ta subuce, ta fada. Allah zai haskaka maka hanyarka idan kana yawan ambaton Ubangiji. Sannan Allah maɗaukakin sarki yana haskaka zukata, ina haskaka rayuwa da ambatansa, kamar yadda ya tabbatar a cikin littafinsa mai girma. Na 27 shine na ƙarshe, babu wani abu wanda ake gaggauto da jawo ni'imar Ubangiji irin yawan ambaton Ubangiji. Shi sa suka ce azzikiru jallabul lin ni'am. Babu abin da ake gaggauto da tunkuɗe azabar Allah da musiba da tashin hankali irin ambatan Allah. Shi sa suka ce azzikiru dafi'ul lin niqam. Yawan ambatan Allah yana sa Allah maɗaukin sarki ya tunkuɗe mutum watan dukkanin wata fitina. Shi sa Allah ta'ala ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Watan Allah shine ike yin fada, ike ba da kariya, ya tunkuɗe masu imani. Malamai suka ce tunda wannan ayat ta zo da ƙira'a guda biyu, inna Allah yudafi'u da inna Allah yadfa'u, akwai addifa'u, akwai addafa'u. Watan a tsaya kar a bari cuta ta same ka, in kuma cutar ta zo, a zo sai an tunkuɗe maka ita. To aka ce Allah maɗaukin sarki yana mai yawan ambatan Allah wannan, gwargwadon ƙarfin imaninka da cikar imaninka, gwargwadon yadda Allah zai tunkuɗe maka kuma ya baka kariya. Wanda ya yawaita ambatan Allah, tunkuɗewar da Allah zai masa da kariyar da za a yi Allah zai masa sai ta fita wanda baya yawaita ambatan Allah. Wanda ya takaita, gwargwadon takaitawarsa, gwargwadon yadda zai samu kariyar Allah da kuma tunkuɗewar da Allah zai masa. Gwargwadon yawan ambatanka ga Allah, gwargwadon yawan falala da alheri da zaka samu. Gwargwadon yadda ka mance ambatan Allah, gwargwadon yadda zaka gamu da matsala, gwargwadon yadda zaka gamu da tashin hankali a cikin wannan duniya. Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin masu yawaita ambatanka, ka sanya mu daga cikin masu yawan ambatanka. Allah, kar ka sanya mu daga cikin masu gafala gabaran ambatanka. Ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira. Ya Allah, matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah ka warware mana. Tsada, fargaba, tsoro, rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali da muke fama da su a cikin wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah ka nuna shugabanninmu daidai domin su aikata daidai. Dukkanin abin da kewaye su wanda yasa suka kasa gane halin da al'umma suke ciki, Allah ka buɗe tunaninsu, Allah ka buɗe idansu, Allah ka ganar da su, ka sa su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Duk abin da zai zama mana matsala a cikin rayuwarmu ta duniya ko ta addini, Allah ka maganta mana. Allah, muna roƙonka, kar ka bar mu cikin kunci, kar ka bar mu cikin takura, ka sanya mu cikin farin ciki da walwala da annashuwa. Allah maɗaukin sarki, ka buɗe mana ƙofofin rahamarka, ka buɗe mana ƙofofin falalarka, ka buɗe mana ƙofofin arziki, ka buɗe mana ƙofofin samu. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum.